Littattafan ina wannan garibul hadith. To, kawo su. Mafi girman littafi da aka rubuta akan wannan, jama'a, shine Sharhu Mushkil al-Athar. Ikon Allah, kun ga wannan malamin Shu'aib al-Arnaut, shi ya zauna yi wannan aikin. Malamin nan da ya aikin Sharhu Sunna, shi wannan aikin, shi ma mujalladi 16 aka buga shi, ɗaya, biyu, haka guda 16. Hadisin duk da kake ganin yana karo da wani, to sai ka ɗauka, sai ka ainihin dubi wannan littafin, sai ka gano hadisin, sai ka ga ya ɗauko wannan hadisin da kai a tunaninka yake karo, sai ainihin ya warware maka, ya ce ga bayani, ga bayani, sai ya warware maka. Aikin wannan littafin kenan. Naka ɗalibai su sani, babu littafi hafili kamar wannan, babu babba kamar wannan a cikin wannan babin wanda ainihin su manyan malamai suka ainihin rubuta. Sai dai shi littafin, in ka fahimci abin da muke magana, to ba ya yi tartibin littafin ba ne, bai ce babin sallah, babin zakka, a'a, kawai zai kawo maka hadisai dangane da zakka waɗanda suka yi karo, sai kuma ka ji hadisi na gaba shine dangane da cin nama wanda zai karo, dangane da shan ruwa a tsaye, dangane da aure, haka yake kawowa. Sai aka samu ga wani babban malami ya zauna ya tartibin shi, Khalid Mahmud Arrabat, ya Tuhfatul Akhyar bi tartibi sharhi Mushkil al-Athar.